Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa musulmai maza da mata. Kamar yadda muka saba, wannan tasha tamu mai albarka da muka saba ɗora muku asararai masu zafi na biyan buƙatunku a koda yaushe. To a yau ma ‘yan uwa musulmai ga mu gare ku da wani sabon sirri mai amfani wanda zai amfani maza da mata, kai har ma da yara ƙanana. To shi wannan laƙani da kuke gani wanda muka ɗora magani ne na karatu. Eh, aka ce maganin karatu, so yaro zai iya sha, babba zai iya sha, mace za ta iya sha. To ‘yan uwa, kamar yadda kake ganin wannan hatimi kamar haka, akwai aya ga ta nan a samansa. Faɗin Allah Alif Lam Ra tilka ayatul kitabil mubin inna anzalnahu alqur'anan arabiyya la'allakum ta'qilun. Nahnu naqussu alayka hasanal Qasas bima awhayna ilayka hadhal qur'anu wa in kuntum min qabli laminal ghafilin. Rabbi zidni ilman wa aqalan wa fahama. To ɗan uwa musulmi, kamar yadda ka ji wannan aya, shi wannan magani ne na samun karatu da ɗaukaka ta ƙwaƙwalwa da albarkar ƙwaƙwalwa. Kai ba ma karatu ba, ina maka albishir da wannan laƙani, ko da a ce wata fahimta kake nema kamar ɓangaren zamani yanzu da ya zo, za ka ga akwai karatun boko, akwai kuma ɓangaren duk abin da ka sa gaba da kake so ƙwaƙwalwarka ta washe ta yi haske a kai. Ba to insha Allahu in kai wannan za ka same shi. Don gaskiya wannan sirri da kake gani, in ma karatu kake, za ka samu karatu na ban mamaki wanda a unguwarku kam sai an dinga tunanin wane irin fahami ya sha. Sannan idan ka sha ya kasance ba wai karatun kake ba, kamar mawaƙi ne kai ko kuma wani abu. So a kan duk abin da kake yi, in dai ka sha wannan, ƙwaƙwalwarka za ta buɗe, za ta yi haske a kan wannan sabgar da za ka kasance ka zama mashahuri na gani a faɗa saboda samun basirarka da hankali ya ƙara cikin ƙwaƙwalwarka alfarmar wannan aya da kuke gani. To da farko abin da yake faruwa, ɗan uwa, za ka rubuta wannan aya ƙafa ɗaya kamar yadda ka ganta. Sannan ga wani sakandami nan a ƙasan ayar, to shi ma za ka rubuta shi kamar yadda ka gan shi haka ƙafa ɗaya. To idan ka tashi ka wanke rubutun, to za ka samu ruwan mazauni. Eh, ruwan mazauni za ka samu, da shi za ka wanke wannan rubutun. Idan ka wanke shi a ɗan ƙoƙo ko wani ɗan kwano haka dai mai kyau, to rubutun naka za ka ajiye shi, sai ka samu akwai abin da wata ciyawa da ake kira kafi malam. To shi ma za ka samu wannan kafi malam ɗin ka dake garinsa. Eh, to sai ka samu farar zuma. To idan ka wanke wannan rubutun ka samu garin kafi malam ɗin da farar zuma, to duka sai ka zuba a cikin rubutunka. Sai ka ɗauki rubutun nan sai ka sha yau, ka sha gobe, ka sha jibi. Eh, in kuma za ka iya rubutawa ne, rubutun ba zai ma wahala ba, to ya kamata a ce yau sai ka sha, ka rubuta ka shanye. Gobe ma ka rubuta ka shanye, jibi ma ka rubuta ka shanye. In kuma kana da ƙyuyar rubutu ko kina ƙyuyar rubutu ko kuma wani za ka rubuta wa zai tafi nesa, to za ka iya rubuta masa sai ka ce ya je ya sha ya amfani da shi. Amma ana so duk yadda za a yi a sha shi tsawon kwana 3, a sha shi tsawon kwana 3. To insha Allahu ɗan uwa musulmi, kamar yadda ka ji an ce a yi amfani da ruwan mazauni, to insha Allahu duk abin da ya shiga ƙwaƙwalwarka na game da ilimi to ya fa zauna kenan. Eh, ya zauna kenan, ba za ka manta shi ba in Allah ya yarda. Eh, haka in ƙaramin yaro ne, so in ana rubutawa ana bashi, to insha Allahu dukkan ilimin da ya ji to daman zai zauna masa ne. To yasa ake so ‘yan uwa musulmi a shawarar da zan bayar, domin wannan asiri ni a karan kankin kaina na jarraba wa mutane sun fi a ƙirga. Eh, wannan mujarrabun ne, sahihun ne, insha Allahu a jarraba a gani. To amma a shawarce ko da yaro ne za a rubuta wa, to lallai in bayan ya sha fa a tirsashe shi, a bashi tsanani sosai akan lallai sai fa ya yi karatun nan. Domin idan ya kasance ba karatun zai ba kuma ya je yana sauraron kiɗe-kiɗe da shauran abubuwa na social media da ake haka, to gaskiya zai kasance ya fi ƙwarewa ne wajen wannan abin da ya fi ji ba karatun ba. So amma insha Allahu ya kasance an sha kuma an dirfafi karatun, to in Allah ya yarda fa wannan karatun za a samu. To ‘yan uwa musulmai, alhamdulillahi a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. So.
Ni dai burina ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin muna nan da niyyar kawo muku zafafan asararai, 'yan uwa.